Wata jarida ta ƙasar Isra'ila da ake ce mai Yediot Ahronoth ta ba da wani sharhi mai ƙarfin gaske akan wannan rikicin da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran yanzu da ya koma na tattalin arziki. Wato Yediot Ahronoth ta buga wani rahoto wanda jaridan Ynet Global ta ɗauko ta sharhi ita ma a kai, wanda Yediot ɗin take cewa bayanan da ake yi akan yaƙi na tattalin arziki da Amurka ta fara, wato zai iya bijirewa ya fashe ya zama wani mummunan al'amari na tattalin arziki na ƙasashen duniya, sannan kuma zai iya yaɗuwa inda zai zamanto kaman fito na fito ne tsakanin ƙasashen duniya, wanda ba zai ma duniya kyau ba. Wanda ita Yediot ɗin take cewa al'amarin zai fa iya zamantowa ne rigima na tattalin arziki a duniya, wanda duniya za ta iya shiga matsala gagarumi na tattalin arziki. Wato Yediot ɗin ta ci gaba da cewa the issue will spread from one country to another. Jaridan ta ci gaba da cewa Washington economic pressure will no longer target only Tehran. Wato wannan matsin na tattalin arziki ba ƙasar Iran kawai zai shafa ba. Take cewa but could also extend to Iran partners, making the policy far more complicated. Wato zai iya zamantowa ya tsallaka zuwa ƙawaye ko abokai na Iran da take gudanar da harkoki na kasuwanci da al'amari na tattalin arziki tare da su, wanda zai zamanto yana da wahala. Wanda take cewa those partners include, wato wa'innan ƙasashen sun haɗa misali kamar da China da Rasha, Pakistan, Turkiya, Qatar, India da sauransu, and it's very difficult for Trump administration to confront. Wato zai yi wahala ga gwamnatin Amurka ta fuskanci irin wannan matsalar. Yanzu bari mu fasa muku al'amarin gaba ɗayan shi. Na farko dai, kun ga al'amarin tattalin arziki wanda Amurkan ta ce ta fi ba mu ƙarfi a yanzu sun haɗa da batun tashi da sauka na jiragen sama, shine batun sufuri. Akwai maganan harkoki na kuɗi tsakanin bankuna ƙasa da ƙasa, don akwai wasu bankunan da ke wasu ƙasa na wata ƙasa ne don gudanar da harkokin kasuwanci. Sannan akwai magana na man fetur da iskan gas da dai sai da saidin waɗannan ma'adanan da sauransu. So ita ƙasar China kusan ita ne ta fi kowace ƙasa siyan mai na ƙasar Iran. A yanzu duk wa'innan harkokin da kuke gani na kasuwanci da ake yi a ƙasar China ta dogara kusan kacokal da man ƙasar Iran. Yau ka zo ka ce a daina siyan man nan, kayayyaki da ake fitarwa daga ƙasar India za su yi tsada saboda man da suke samu ba su samu. Na farko kenan. Na biyu, harkokin sufuri zai yi wahalan gaske a duniya gaba ɗaya. To ƙasashen da suke dogaro da China a duniya an ce sun fi ƙasashe 100 da China take ba sa harkoki na kasuwanci. To ko ka ma sani ko baka sani ba, kaga ƙasar ka abin zai shafe ta, akwai matsala. Sannan kuma ita kanta ƙasar Amurka a halin yanzu abubuwa sun yi tsada, harkokin abubuwa na gona, magungunan ƙwari, abubuwa dai da daman gaske, wanda al'umma Amurka suna jin zafin abin yaƙi na ƙasar Iran, wanda shugaba Trump ya ƙi sauraro. To a tsarin da ake ciki, su wa'innan ƙasashen da Amurka take ƙoƙarin gurgunta musu tattalin arziki saboda nata ya gurgunce, su ma fa za su iya mai da martani ta ɓangarorin tattalin arziki da dama, wanda ba zai ma Amurka kyau ba a tsarin kenan. Yanzu in ka ɗauka ƙasar Qatar, akwai ma wani ɓangare na Qatar da take fitar da iskan gas da mai, haɗin gwiwa ne da ƙasar Iran, in an samu kuɗin sai a raba biyu. To yanzu ka zo ka ce Iran da Qatar su daina hudan kasuwanci gaba ɗaya. To ko dai Iran ta daina ba ma Qatar wannan kuɗin, ko kuma a'a, Qatar in an ba ta kuɗin kar ta ba ma Iran, ko a'a, a fasa al'amarin kowa ya ja nashi, wanda abu ne ba zai yiwu ba. Kaga kama Qatar asara, Qatar ɗin da take tare da Amurka, ka mata asara na tattalin arziki, kuma dole ta ji jiki akai. Sannan ka ɗauka kamar ƙasa irin Rasha da China, wanda su daman burinsu a karya dalar Amurka. Shi Trump ya ma Amurka wani mummunan gibi, ya kuma zama ya ma zalunci Amurka gaba ɗaya, wanda al'amarin zai zamanto da wahalan gaske. Ita kuma Iran ta ce ta ma samu wasu hanyoyi na bayan fage da za ta yi harkokin kasuwancinta.
Dan ba ma ta amfani da dala Amurka, ita bai dame ta ba. To akwai matsala gaskiya. Shi yasa ma kafofi da dama na duniya suke hasashen shi yasa ita kanta Amurkan ta ƙi kiran sunan China, ta ƙi kiran sunan ƙasashe a cikin wannan fitinan. Suna so ne kawai su kamar matsa ma Iran ta koma teburin sulhu, wanda Iran ta ce ba za a yi haka da ita ba. To ku menene kuke ganin a cikin wannan al'amarin? Wanda maganan fa da ake yi, komai Amurka ta rasa shi. Ita kanta gwamnatin Amurka sai Allah ya tona mata wani asiri, sai take cewa wannan shine dama na ƙarshe na Amurka batun tattalin arzikin nan. Wato duk wani harka na soja ma gaba ɗaya ta ma rasa shi, ba ma zai yiwu ba kenan. Ƙwarai da gaske. Shi yasa a koda yaushe sharhi na nukan kawo muku hujjoji daga jaridu, kafofi, kamfanonin dillancin labarai na duniya, abubuwa da dama da sauransu. Me kuke tunanin ya kamata a yi, kuma ya kuke ganin wannan al'amarin zai zama? Ku ba mu shawara a comment section. Na gode.
Wato a jiya wani babban al'amari ya faru. Jirgin yaƙin ƙasar Amurka wanda ake kira C-17 ɗauke da CIA director, wato John Ratcliffe, ya sauka birnin Moscow. Wato abin da yasa wannan abin ya ba mutane mamaki shine manyan wato gidajen jaridu da gidajen TV ba su ɗauka ba, kamar su CNN, ABC, Al Jazeera, Sky News da sauransu. Wato duba da ganin cewa ƙasar Amurka suna yakan ƙasar Russia a ƙasar Ukraine, kuma Ukraine a yanzu tana ma ƙasar Russia babban banna a inda take targeting wato refineries, rumbun ajiye man fetur da makamai, kai har da civilian infrastructure. Kwatsam sai gashi nan wannan babban CIA director din, babban ma'aikacin gwamnatin ƙasar Amurka wanda ake kira John Ratcliffe, ya sauka birnin Moscow. Wato wannan ya mutukan ba mutane mamaki. Dalili ko shine duba da ganin irin ɓannan da ƙasar Iran take ma ƙasar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Wato yana nuna cewa wannan ziyaran zai iya zama ziyara ne na bukatu na ƙasar Amurka na dan cewa ƙasar Russia ta daina ba ma wato ƙasar Iran taimako, duba da ganin cewa ko da yaushe za a iya komawa fagen yaƙi, tunda dai har yanzu ba a cikin ceasefire ake ba, kamar yadda wato officials na ƙasar Iran suka bayyana. Sannan kuma menene give and take da za a yi a wannan ziyaran? Menene aka tattauna? Jama'a suna nan suna ƙoƙarin su ji menene zai fito daga ciki. Kuma insha Allah da ya fito zan sake dawowa nan zo sanar da ku. Kuma na like, kuma na follow, kuma na sharing, musamman pejin wanda yake Facebook.
Yanzu yanzu a taƙaice, yanzu masu mulkin Iran sun zama aljanu a wajen Amurka. Bara ku ji. Mutum biyu ke juya ƙasar a Iran a halin yanzu: ɗaya shugaban Iran da kwamandojin Iran, sai kuma ƙungiyar masu kutsen yanar gizo ta Iran, wato Handala, wacce ta addabi duniya, wanda idan ba ku manta ba, satin ma da ya wuce an rawaito sun kai hari ƙasar Ingila, inda suka dakatar da wutar lantarki na wajen kwana 5.
Babbar magana nan, ƙasar China ta ce takunkumin da Amurka ta sanya wa ƙasar Iran, abin bai tsaya kan Iran kaɗai ba, har ita abin ya shafa, don haka dole ta ɗauki mataki domin kare muradunta. To da farko dai gwamnatin ƙasar China ta yi Allah wadai da takunkumin zalunci na ba bisa ka'ida ba da Amurka ta kakaba wa ƙasar Iran, inda ta ce hakan sam ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa da na Majalisar Ɗinkin Duniya. Mai magana da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China, wato Lin Jian, ya ce gwamnatin ƙasar China tana matuƙar adawa da wannan takunkumi na ba bisa ka'ida ba da Amurka ta sanya wa ƙasar Iran, kuma za ta ɗauki duk wani mataki da ya kamata domin kare muradunta tare da ƙasar Iran. Ya ƙara da cewa akwai alaka mai ƙarfi kuma tsaftatacciya tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Iran, don haka gwamnatin ƙasar China za ta bi duk hanyar da za ta bi wajen ganin tabbatar da sun cimma muradunsu gaba ɗaya. Kamar dai yadda bayanai suka nuna, sakamakon wannan takunkumi da Amurka ta sanya wa ƙasar Iran, ƙasar China ta fara samun matsala sosai a ta ɓangaren man fetur da take siya daga hannun ƙasar Iran. Aha.